Najib kashi na 44, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Bayan sun isa gida, Ibtisam tana ganin ta ya faka motar, ta fita ta yi cikin gida da ledan wayar da ya siya mata. Ko da ta shiga ciki babu kowa a falon, ɗakin su ta tafi kai tsaye, inda ta iske Zara zaune tana danna waya. Aje ledan wayar ta yi akan gadon ɗakin. Zara ɗauka ta yi tana buɗewa, lokaci da ta ce, "Wow, latest iPhone, wa ya baki?" Ibtisam ta ce, "Wa kike tunanin zai bani?" Dariya Zara ta yi tare da faɗin, "Your darling hubby." Ibtisam hararanta ta yi tare da faɗin, "Kya ji da shi dai." Zara tashi ta yi tare da saka wayar a caji tana faɗin, "Ni kam so nake in ga kyamara ɗin wayar nan da suka saka har guda uku, bari yayi caji in gani." Ibtisam ta ce, "Aiki ja." Najib ganin ta fita ya sa girgiza kai tare da fitowa shi ma yi cikin gidan, inda ya ɗakin shi direct. Ibtisam bayan sun fito yin dining, wato yin dinner, inda mom take tambayan ta gidan yayi. Ta ce eh mom cikin jin kunya. Da ta ce, "Ina Najib ɗin yake ma?" Mom ta ce, "Yana ɗakin sa na san." Dad bayan ya gama cin abinci tashi yana faɗin yau a gajiye yake, kai tsaye bedroom yayi domin yana buƙatar ya kwanta ya huta. Mom tashi ta yi ita ma ta bi bayan mijinta, inda ya rage daga Zara sai Ibtisam. Ahmad ya koma school. Zara sai faman ɗaukan hoto take da wayan Ibtisam ɗin. Ita kam Ibtisam abinci take ci abinta. Najib ne ya fito inda ya zo ya zauna a kujeran da ke kallon na Ibtisam. Zara ta ce, "Bros, shine ni baka siyo min wayar ba, ni ma in fito gari ba?" Kallon Ibtisam ya wace aka yi sa'a ita ma shi take kallo. Gira ya ɗaga mata alaman yadai, da sauri ta juyar da kanta tare da ajiye spoon ɗin abincin da take ci. Najib ganin haka ya sayi murmushi, lokaci ɗaya kuma ya kalli Zara tare da faɗin, "Wace waya kike riƙewa?" Ta ce, "Bros, iPhone 7 ce fa." Ya ce, "Okay, sai ki bari in mun je Saudiya in siya miki." Ta ce, "Bros, please ka ban kuɗin gobe mu je mu siya mana." Ya ce, "Ke da wa za ki goben?" Ta ce, "Ni da Ibtisam." Ta ƙarasa magana cikin dariya. Najib ya ce, "Ashe ba za ki siya ba, ni daga yanzu babu inda za ta dinga zuwa." Kallon Ibtisam da take sauraron su ya ce, "Please, yunwa nake ji, ba na abinci in ci." Ibtisam kallon shi ta cikin ran ta ce, "Wallahi wannan ya iya abu, kalle yadda yake wani abu kamar irin mun saba ɗin nan." Tashi ta yi tare da ɗaukan plate ta zuba mai, sannan ta kai mishi gaban shi ta ajiye. Gaba ta yi za ta wuce ce, "Hey, come back, ina zaki?" Ibtisam tsayawa ta yi cak, ta kasa magana, bata ma san mai za ta ce mishi ba. Janyo mata hannu yayi tare da janyo ta ta faɗo ya riƙe ta yi jikinsa. Ganin haka Zara ya sa ta tashi ta bar wajen, tana murmushi cikin ranta tana faɗin, sai aukin faɗin ba sa son juna. Ibtisam da ta tsorata domin sai ta ga kamar za ta faɗi, ta lumshe ido da sauri. Jin ba ta faɗi ba yasa ta buɗe ido wanda suka sauka akan na Najib. Gaba ɗaya kallon idon juna suke. Sun yi wajen minti 2 a haka. Ibtisam ta rufe ido domin ba za ta iya juran kallon idon nashi ba, don wani abu take ji tun daga kafarta har tsakiyar kanta. Najib ganin haka yasa ya kura ma fuskanta ido yana kallon ta. Lokaci ɗaya ya ɗago ta tare da tashi daga kan kujeran ya miƙe tsaye. Hannun shi yasa a kugunta ya riƙe mata su. Lokaci ɗaya janyo ta ya matse ta da jikinsa, yana son ƙamshin jikinta. Gaba ɗaya Najib wani irin mugun sha'awa yake ji sosai. Ido ya lumshe yana shafa mata baya. Ibtisam kam gaba ɗaya gabanta sai faman dukan uku uku yake, ga zuciyarta da ke faman bugawa da ƙarfi pat pat. Sun ɗauki lokaci a haka kafin ta fara ƙoƙarin ta kwaci jikinta. A hankali ya ce, "Don't move." Kamar ya danna remote haka ta tsaya, ta daina ƙoƙarin fita daga cikin nasa. Sakin ta yi tare da juya ta ta baya, ya kama ƙugunta ya matse tare da faɗin, "Did you miss me?" Ibtisam da ta juya mai baya ta ji tambayar tashi ta zo mata a bazata, tare kuma da jin mamakin tambayar tashi da ya yi mata. Katse mata tunani yayi da faɗin, "Answer me, did you miss me? Tunda na tafi kin taɓa tunani na ko da sau ɗaya?" Ibtisam hannunta ta sa a nashi tana ƙoƙarin cirewa daga ƙugunta da ya sa nashi. Ganin tana son cire mai hannu ya sa ya ƙara matse ta sosai a cikinsa tare da faɗin, "Idan kina tare da ni, ki daina ƙoƙarin cewa za ki kwata kanki domin Juyo da ita yi yanda zai dinga kallon fuskanta. Ganin haka yasa ta rufe ido da sauri, murmushi tare da hura mata iska akan fuskanta, ƙara masa idonta ta yi. Ganin haka yasa ya ci gaba da faɗin, ko da yaushe in dai kika bari na riƙe ki kamar haka, just surrender yourself. Bude ido ta yi a hankali ya sauka akan nashi, inda shi ma ya ƙura mata ido. A hankali ta fara zame jikinta, lokaci ɗaya ta ja da ƙarfi ta yi baya. Dariya ta yi wanda bata san ta yi ba, sannan ta ce, gashi na kwaci kaina. Tana faɗin haka ta yi gaba da sauri. Najib kam idon shi na kanta har ta ɓace yana murmushi. Ganin ta ɓace ya sa ya lumshe ido tare da ƙara sakin wani murmushin. Zama yi, amma yau Najib ya kasa cin abinci domin gaba ɗaya ji yayi ba zai iya ci ba, dan sai ya ji ya gundure shi. Dan gajeren tsake tare da tashi yayi ɗakin sa inda ya toilet yayi wanka, sannan ya zo ya kwanta. Ibtisam kan bayan ta shiga ɗaki, Zara ta ce, har an gama soyewa? Ibtisam ta ce, ke dai kika sani. Zara ta ce, a'a, ku dai kuka sani, ke da Bros gaba ɗaya ku dukan ku babu komai a idon ku sai son junan ku. Ibtisam dariya ta saki tare da faɗin, ki daina wannan magana, na tabbata abin da yasa kike ga Najib na haka saboda abin da Girani ta ce ne. Hawaye ne ya zubo mata a ido tare da faɗin, ni ma ina yi ne saboda ita. Allah sarki Girani, Allah ya ji kanki, ina ma kina raye. Zara ta yi ɗan murmushi tare da faɗin, rayuwa kenan, Allah ya sa mu cika da imani. Ibtisam ta amsa da amin. Zara ta ce, wallahi ina tuna irin abubuwan da aka yi da Girani, abun ban dariya, ko da yaushe burin daga kowa cikin farin ciki. Kai, duniya kenan, gashi yanzu bata cikin ta. Ibtisam hawaye su lalo mata tare da faɗin, wallahi kuwa ko da yaushe da tunaninta nake kwana nake tashi. Yanda na ji mutuwar Girani ban ji ko Ummi ce ta rasu zan ji irin yadda na ji. Wallahi na fi shakuwa da Girani akan Ummi da ta haife ni. Zara ta ce, haka ne, ni ma na san haka. Yanzu abu ɗaya zaki yi ki nuna kina son Girani da gaske. Ibtisam ta kasa Zara da faɗin, mai kenan? Zara ta ce, ki bi magananta na ƙarshe, ki kama mijinki hannu bibbiyu. Wallahi Girani na matuƙar son ku tare, ki duba shine magananta na ƙarshe. Ibtisam, wannan shine zaki yi ki tabbatar kina son ta da gaske. Ibtisam kuka mai sauti ta sa tare da faɗin, Zara, wallahi yana ƙoƙarin yin hakan, amma daga na ga Najib abin da ya aikata wanda har yau na kasa faɗa ma kowa, shi ke dawo min shi yake dawo min ciwo cikin rai, na kasa mantawa. Zara ta ce, Ibtisam, ki haƙuri, ni ma ban ci ki faɗa min ba, ina so ki haƙuri ki cire komai a ranki, ki ba mijinki second chance. Wallahi Najib ya canza sosai, ki mishi uzuri, ki ɗauka komai ya miki a baya rashin sani ne. Yanzu alhamdulillah Ibtisam, Najib ya fara karatun addini, idan kika lura ya canza ba kamar da ba, ko ta yanda yake magana da su mom zaki fahimci hakan yanzu. Shiru Zara ta yi na wani lokaci sannan ta ci gaba da faɗin, Ibtisam, wallahi Najib yana son ki, ko da bai furta miki ba, ni na ga son ki a cikin idonsa. Ibtisam ta ce, Zara kenan, Zara kenan, wallahi Najib baya sona, kawai yana zama da ni ne ba don so ba, kamar yadda ni ma bana son shi. Zara murmushi ta yi tare da faɗin, ai ƙoƙari ya kike yi, domin kamar yadda Najib ke son ki haka ke ma kike son sa. Ibtisam, wallahi kina son Najib, amma zan iya cewa baki gane cewa kina son shi ba, domin har yanzu kina ɗaukan son Kabir shine a ranki, which kin daɗe da daina son Kabir, ko in ce da ba so kike yi ba, duba da yadda Kabir shine kika fara soyayya da shi amma baki aure shi ba. Na tabbata idan kika zauna kika yi nazari ki tuna da idan kin ga Kabir ya kike ji, sannan idan kin ga Najib ya kike ji, a nan ne zaki gane wa kike so. Ibtisam wani kukan ta sa tana faɗin, Zara, ban sani ba, ni dai abin da na sani shine bana jin Kabir kamar da kwata-kwata, yanzu bana tunaninsa, har sai Najib ya yi min wani abu da na ji haushi sai in tuna da shi. Zara ta ce, kin ga alaman su na farko kenan, kar kin manta kin ce sai Najib ya yi miki abu kike tunawa da Kabir, kenan in Najib bai baki haushi ba ba za ki tuna da shi ba. Ibtisam, san Najib ya kama ki amma kin kasa fahimta. Ni dai shawara ta shine ki riƙe mijinki hannu biyu, ki manta da komai, ki ɗauka kaman ba a yi ba. Ibtisam shiru ta yi tana nazarin maganan Zara wanda ita da kanta ta san gaskiya ne. Ido ta lumshe tana tunanin maganan Girani da suka yi baya akan ta yi haƙuri da mijinta, domin in kin ce za ki kashe aurenki baki san wanda za ki aura ba. Da sauri ta buɗe ido tana hawaye, tabbas haka ne, Allah ka bani ikon yin mai biyayya. Tashi ta yi kai tsaye ta yi toilet, wanka ta yi, ta fito ɗaure da tawul, kayanta ta buɗe ta ɗauko rigan bacci ta sa ta kwanta. Gaba ɗaya suna shirin.
Tafiya Saudiya. Mom tana ta gyara Ibtisam sosai. Ibtisam da Zara na zaune a bukka suna firan school. Ibtisam ta ce, "Ni ba ni namba ɗin Kubura, ba ni da namba ɗin kowa a waya na yanzu." Zara ta ce, "Ba ni da namba ɗinta, sai dai in tambayi Aisha ta turo min." Tsaki Ibtisam ta yi tare da faɗin, "Bata dan Allah, ni ban son hulɗa da su balle har ki tambaye ta abu." Dariya Zara ta yi tare da faɗin, "Akan wani dalili mai ta miki?" Ibtisam ta ce, "Haka nan kawai, ni haushi take bani." Zara ta ce, "Ko dan tana son Najib ne?" Ibtisam ta ce, "Ina ruwa na, ta yi ta son shi mana, ni dai kawai bana son ta, bata yi min ba, kawai na ci bana son hulɗa da ita ne." Zara ta ce, "Kawar taki kawai kici yanda take kuzanta mijinki ne ba kya so." Ibtisam ta ce, "Ko ma dai menene ke kika sani," tare da faɗin, "Mu bar maganan please." Zara dariya ta saki tare da faɗin, "Najib dai ya gama da zuciyarki." Kafin Ibtisam ta yi magana suka ji muryar Najib na faɗin, "Na ji ana kiran sunana." Idan shi na kan Ibtisam da ke kwance a kan ƙasa, kanta na kan tumtum. Da sauri ta tashi tare da zama. Zara ta ce, "Yawa bro, zo ka ji wani abu." Ibtisam hararin Zara ta yi alaman ta yi shiru. Zara ganin haka yasa ta kwashe da dariya. Najib zama ya kusa da Ibtisam a ƙasa tare da kallon Zara ya ce, "Ina ji." Zara ta kuma sakin dariya tare da fuska wayar da ke hannun Ibtisam ta fara ɗaukar su hoto tana faɗin, "Kai, nice couple." Najib ɗaura hannun shi akan kafaɗar Ibtisam tare da janyo ta kusa da shi. Da sauri ta kalle shi, ido ɗaya ya kashe mata tare da faɗin, "Kyamara zaki kalla, not me." Da sauri ta juyar da kanta tare da jin wani irin kunya sosai. Zara ta ce, "Smile, Ibtisam." Ibtisam hararan Zara ta yi. Shi kam Najib sai wani manne ta yake a jikinsa. Najib ya kalli Zara tare da faɗin, "Magafik ɗin." Miƙa mai wayar ta yi. Najib ya ce, "Wow," tare da nuna ma Ibtisam ya ce, "Wa ya fi kyau?" Kallon shi ta yi alamar ban sani ba. Ya ce, "Ba ni zaki kalla ba, the phone." Ido ta lumshe tare da ƙoƙarin tashi. Janyo ta yi ta zauna akan kafar shi yana faɗin, "Na zaki?" Zara tashi ta yi tare da barin wajen tana faɗin, "Na ga in abin ya tashi ba sa tuna akwai mutane a wajen, ni ma Allah ya bani wanda ke so na." Ibtisam ƙoƙarin tashi take amma Najib ya riƙe ta da kyau tare da faɗin, "Na faɗa miki, in dai kika zo inda nake har na riƙe ki, just surrender kawai, domin ba za ki iya escaping ba." Ibtisam jin da gaske ba za ta iya kwatan kanta ba ya sa ta nutsu. Matso ta yayi sosai ya ƙara manne ta a jikin shi. Lokaci ɗaya sa hannun shi ya cire mata ƙaramin hijab ɗin da ke jikinta. Gaba ɗaya gashin kanta ya bayyana wanda yake a sife. Ɗago ta yi suka miƙe tsaye, ya sa ido ya ƙura mata yana kallonta. Ita kam kanta na ƙasa domin ba za ta iya kallonsa ba. Wani irin abu take ji idan ta kalli idon shi. Lokaci ɗaya ya janyo ta jikin shi tare da ɗaura hannun shi akan waist ɗinta tare da manna kan shi akan fuskanta. Ibtisam idonta a lumshe yake gaba ɗaya, hancinsu a haɗe yake, suna shaƙan numfashin juna. Dukansu biyun wani irin yanayi suka shiga wanda kowannensu ba zai iya misaltawa ba. Lokaci ɗaya ya saka bakin shi cikin nata ya fara kissing ɗinta tare da tsotson ƙasan lips ɗinta, yana saki tare da kamo harshenta. Gaba ɗaya Ibtisam jikinta ya mutu, ji ta yi ta kasa riƙe ƙafarta, tana ƙoƙarin ta yi ƙasa ta faɗi. Da sauri ya riƙe ta tare da saka hannun shi biyu ta bayanta ya riƙe ta da kyau tsam a jikinsa yana kissing ɗinta. Ya waje 8 minutes yana haka kafin ya bar ta yana kallonta. Ibtisam idanta a lumshe yake. Najib ya kira sunanta da Ibtisam. A hankali ta buɗe ido tana kallon sa. Ganin yana kallonta ya sa ta kuma rufe ido. Ganin haka ya sa ya yi murmushi tare da faɗin, "I miss your lips a lot." Jin abin da ya ce ya sa ta buɗe idonta da sauri tana kallon sa. Hancinta ya ja yana faɗin, "Did you miss me?" Kawar da kanta gefe ta yi, ya saka hannun shi ya juyo mata da kanta ya ce, "An sami." A hankali ta ce, "Ina son in shiga ciki." Murmushi ya tare da faɗin, "Mijinki na nan, mai zaki a ciki? I'm here in front of you." Ido ya kuma ƙura mata, wani irin abu yake ji gashi yana matuƙar buƙata domin a matsayi yake sosai dan an daɗe ba a haɗu ba. Ibtisam ƙoƙarin jan jikinta ta ya kuma matso ta jikinsa tare da faɗin, "Faɗa min, kin yi kewa na?" Kai ta girgiza mishi alama a'a. Dan sakin ta yi kaɗan tare da yin murmushi ya ce, "Oh, why will I ask?" Ido ya lumshe tare da cije lips ɗin shi. Lokaci ɗaya ya buɗe ido wanda ya sauke shi akan fuskanta da idon ta ke rufe. Lokaci ɗaya ce, "Just open your eyes, I need to talk to you." Ibtisam kasa buɗe ido ta yi domin ba za ta iya ba dan ta san yana kallonta. Jijjiga ta yi tare da faɗin, "Open your eyes, please." A hankali ta fara buɗe idonta wanda yake a lumshe gaba ɗaya.
Idanta akan nashi ya sauka wanda take ƙoƙarin ta kawar da kanta. Ya ce, "Please just stay and watch my eyes." Ibtisam ta ce, "Please leave me, ba zan iya ba." Sakin ta yi aiko tana ganin haka ta yi ƙoƙarin ta gudu, ya riko mata hannu wanda ya sa dole ta tsaya cak ba tare da ta ƙara matsawa ba, amma ta baya take ta juya mai baya, hannunta yana riƙe da nashi. Ya fara magana da faɗin, "Ko za mu tafi gidanmu yau?" Ibtisam shiru ta yi bata bashi amsa ba, amma gaba ɗaya gaban ta faɗi yake sosai. Janyo ta ta baya ya ƙara matse ta, amma ta baya duka suna kallon gaba. Ya ce, "You say you don't miss me, right?" Shiru ta yi, kirjinta yana bugawa sosai, gaba ɗaya jikinta wani iri ta ji yana yi mata. Najib ya ce, "Ni na missing ɗinki sosai." Jin kalman bakin shi yasa gaba ɗaya jikinta yi sanyi tare da jin wani iri aka jikinta. Ya ci gaba da faɗin, "I know you never love me. Na san kin faɗa kin ce ba za ki taɓa sona ba, but ina son just for Granny ki forgetting komai and don't forget the promise that we make for her before she die." Ibtisam kuka ta saki sosai domin tabbas abin da ya faɗa haka ne. Granny ta tafi kuma ta bar su hannunsu a riƙe, ta bar duniya tana fatan su zauna tare har abada. Najib jin kukanta yake har cikin ran shi, gaba ɗaya baya son jin ta tana kuka ko ganin ta cikin damuwa. A hankali ya janyo ta tare da juyo ta ta gaba, ya kura mata ido ganin yadda take kuka sosai abin tausayi. Hannun shi yasa ya fara goge mata hawayen idonta, amma yana gogewa tana yin wani. Ya ce, "Please Ibtisam, stop it, bana son kukanki, gaba ɗaya bana son ganinki." Sai kuma ya shiru ba tare da ya karasa abin da yake son faɗa ba. Cikin kuka ta ce, "A kullum ina tuna wannan alkawarin da muka yi ma Granny. Ina son in yi yadda take fata, duk da na san ni kaɗai ni da kai ba ma son juna. I wish in samu wanda yake so na nake." Da sauri ya toshe mata baki tare da faɗin, "Just keep quiet, Ibtisam, who told you?" Sai kuma ya yi shiru tare da lumshe ido, yana ya ma rasa mai zai ce mata. Lokaci ɗaya kuma ya buɗe idon nashi tare da ƙura mata ido yana kallon fuskanta da take ta faman kuka kamar an mata wani abu. Ya ce, "Ibtisam, just stop this crying please, bana son jin wannan kukan, please ki bari, gaba ɗaya kina sawa ina jin wani iri, please, for God's sake ki shiru." Lokaci ɗaya ta sa hannun ta fara share hawayen idonta, idon shi na kanta yana kallonta. Lokaci ɗaya ya janyo ta jikin shi tare da matse ta sosai, yana sauke wani irin nishi mai cike da so da ƙauna yanda ya yi mata rungumar kamar an ce wani ne zai ƙwace mishi ita. A hankali ya ce, "Ibtisam, I love you." Ibtisam wani irin dum ta ji na wani lokaci domin jin wannan kalmar daga bakin mutumin da kaf duniya shine wanda ya tsane ta. Kai anya ban dai ji abin da ya ce ba, duk tana manne a jikinsa da ke wannan tunanin. Najib ya ci gaba da faɗin, "I love you so much, Ibtisam." Da ƙarfi ta ja jikinta daga nashi tana kallon shi domin ta tabbatar shi ɗin ne ko waye. Ido ya ƙura mata yana kallon ta. Lokaci ɗaya kuma ya ƙara matsawa kusa da ita tare da kamo hannunta yana faɗin, "Ibtisam, ko da ba kya so na, ni ina son ki. Kin san me yasa? Just because you are my blood and you are my life." Da sauri ta ɗago ta kalle shi cikin mamaki tare da tunanin ko dai giyar shi ya sha ne yasa yake faɗin wannan kalman. Lokaci ɗaya kuma ta girgiza kai tunawa da ta yi 'yan giya idan suka sha giya gaskiya suke faɗa, suna faɗin abin da ke cikin su ne wanda suka ɓoye in dai suka sha. Katse mata tunani tare da faɗin, "Ibtisam, ban taɓa tunanin zan so any girl ba, 'cause I just take woman only for fun. Ban taɓa ɗaukan mace a bakin komai ba saboda ina samun komai a wajensu. Idan na rabu da wata, an jima wata za ta kawo min kanta, sai wacce na zaɓa. An tun da nake samun mace ban taɓa tunanin in yi wani abu da mace 'yar Najeriya ba, because ina musu wani irin kallo na daban which." Sai kuma ya yi shiru can ya ce, "Ashe I'm wrong, Ibtisam. Today I want to express my feeling to you." Kukanta ne ya sa ya shiru yana kallon ta cikin mamaki. A hankali ya rungumo ta jikin shi tare da faɗin, "Ibtisam, na san you will be shocked idan kika ji na fara son ki tun ban san me so ba. At the time ina ɗaukan tsanar da nake cewa na miki ne yasa nake jin haushin ki. Na fara nuna damuwa akan ki tun sanda na ga kina taɗi ke da wannan saurayin naki. At the time shi ma ban gane ina son ki ba, just abin da nake ɗauka ina jin haushin guy ɗin ne just kawai saboda bana shiri da ke, tare da kafa hujjar yana zuwa zance wajen ƙaramar yarinya wacce bata gama girma ba. Sanda aka ce an ɗaura mana aure a lokacin ban so ba, but Ban da option face na yi accepting ɗinki as my wife, saboda na san ba zan iya sakin macen da na aura ba, cause ina da kishin abin da nake so. Ina zama da ke duk da a lokacin zuciyata tana nuna min tsanarki wanda babu gaira babu dalili. At the time da na ji kina da ciki wanda na yi miki ba tare da na sani ba, lokacin na shiga damuwa sosai, ban samu nutsuwa ba sai da na tabbatar cikin nawa ne. Ibtisam, sai da na tafi na barki na gane duka tsanar da na miki ashe so ne. Ban taba son wata mace ba sai a kanki. A lokacin na gane I cannot live without you. Ibtisam ture tai tana kuka tare da faɗin, ba na son jin komai daga gare ka domin ban yarda da kai ba. Wallahi Najib, all wannan maganan da kake yi is all a lie. Najib, just like I see in your eyes, what you are telling me now is all a lie. I don't trust you. Najib, zan zauna da kai just for the promise that I have made for Granny. Zan yi maka biyayya kamar yadda addini ya ce, zan bi ka domin aljannata tana ƙasan ƙafarka. Zan yi maka duk wani abu da mace take ma mijinta, but kar ka ƙara cewa kana sona domin ba zan taɓa yarda da kai ba akan wannan kalmar har abada. Sai kuma ta sa kuka sosai. Najib wani miyo ya haɗe mai zafi tare da ɗora hannun shi akan kafaɗanta ya ce, Ibtisam, trust me or not, I don't care, but abin da ke raina na faɗa miki, an ban taɓa gaya wa kowa kowace mace wannan kalman ba sai ke, just because you are special to me. Ibtisam ta ce, Najib, ba sai ka yaudare ni zan zauna da kai ba. Ya ce, ba na yaudara tun da na taso, sannan ba na faɗan abin da ba daidai ba. Ɗago mata da kai, wato ɗago mata da kanta yayi tare da faɗin just, sai kuma ya shiru can ya ce, please Ibtisam, kalli idona, you will see the love that I have for you. Ta ce, Najib, you never love me. Inda kana sona, me yasa aure na da kai saura igiya ɗaya kace ka sake ni, wanda a lokacin inda ina da tsarki da shi kenan mun raba har abada? Ya ce, lokacin na furta kalmar saki ne just for your happiness. Ibtisam, ba kya sona, kina zama da ni ne kawai. I decide in rabu da ke only for your happiness. Sannan ni da kaina na san I don't deserve you, domin ni mutum ne mashayi, mazinaci, all duka. Ina inda duniya gaba ɗaya kowa zai ce min drinker, womanizer, ban tunanin zan damu, but that will come from the person I love the most. Ibtisam, na ji zafin wannan kalmar wanda saboda maganar da kika faɗa min gashi yanzu alhamdulillah duk na daina, wanda a baya na aikata hakan ne bisa rashin sani. Hannunta biyu ya kamo tare da matso mata su yana faɗin, ke ce kika canza min rayuwa, kika sa ni zama mutum, ban da abin da zan gode miki da shi a rayuwa. Ibtisam ido ta lumshe, wani hawaye mai zafi ya fito daga idon nata. Gaba ɗaya ta rasa mai take ji, farin ciki ne ko daɗi ne, gaba ɗaya ta rasa mai take ji, ita ga dai ta nan ne dai. Najib ya ci gaba da faɗin, shigowarki cikin rayuwata ya sa gaba ɗaya na canza daga yanda nake, wai sai daga baya duka na gane I'm in love with you. Wani hawaye ne ya kuma silalo mata lokaci ɗaya, ta ja jikinta ta ruga da gudu ta yi cikin gida, da ido ya bi ta har ta ɓace mai, sannan ya lumshe ido. Lallai Allah mai iko, bai taɓa tunanin zai so Ibtisam ba a rayuwa, sai gashi Allah ya jarabce shi. Ashe wannan ƙiyayyar ta soyayya ce. Shi a yanzu yanda yake ji zai iya zama da ita ko ta wani hali, amma abu ɗaya ne ba zai jura ba, shine ta dinga kira mai sunan Kabir. Ko da Zara ta waiga ba ta ga Ibtisam ba, ta san ta shige ɗakin Najib, don haka ta ce, wannan abu haka. Lokaci ɗaya kuma ta sa dariya. Najib rufe ƙofar ya tare da matso ta jikinsa. Ibtisam da ke sauke numfashi ta ce, what are you doing? Please buɗe ƙofa in tafi. Najib ya janyo ta suka haɗa ido, ya sakar mata murmushi tare da kashe mata ido. Ɗaya ya ce, ta ya zaki bar mijinki shi ɗaya? I am tired of this, dole yau tare za mu kwana. Ibtisam ta juyar da kanta gefe ta ce, please Najib, kar wani ya ji mu, please buɗe in fita. Dariya tare da janyo ta suka yi gadon ɗakin ya ce, kina tare da mijinki kina faɗin haka, sai me in wani ya ji mu? Let everyone hear us, ni da matata ce ba da wata ba. Janyo ta yi tare da ɗaura fuskan shi kan nata inda ya haɗe hancin su waje ɗaya, idan su yana kallon juna, wani irin santa ne yake jin na fuskan shi kamar me. A hankali ya ce, Ibtisam, har yanzu baki faɗa min abin da nake son ji ba.
Kasa magana ta yi domin gaba ɗaya gaban ta faɗi yake. Jin haka ya sa ya murmushi tare da faɗin, "Just say you love me, please." Ibtisam ido ta lumshe tare da kawar da kanta gefe. Ganin haka ya sa ya fara cire mata zip ɗin jallabiyanta a hankali har ya cire bata sani ba. Jin hannun shi da ta yi akan cibiyar ta yasa ta buɗe ido da sauri, wanda idon shi na kanta. Ganin haka yasa ta yi saurin rufe ido nata. Wani irin abu ta ji cikin ranta. Hannun shi yasa cikin cibiyarta yana ɗan taɓa mata tare da yi mata tafiyan tsutsa a gefen wajen. Lokaci ɗaya sa harshen shi a cikin ramin cibiyar, afuwan, lokaci ɗaya sa harshen shi a cikin ramin cibiyar ya fara tsotsa. Wani irin nishi ta saki mai sauti domin wani irin yar ta cikin jikinta. Lokaci da idon shi ya sauka akan nononta da suke tsaye kyam, brassiere ɗinta yake ƙoƙarin cirewa. Da sauri ta riƙe mai hannun, idon ta a lumshe ta ce, "Please Najib, ka bari mom." Bakin shi yasa cikin nata ya fara kissing ɗinta, wanda haka yasa dole ta yi shiru. Tsotson bakinta yake yana haɗawa da leɓanta da kuma harshenta yana sosa. Ibtisam gaba ɗaya wani irin yanayi ta ji. Lokaci ɗaya ta tsinta kanta ita ma da fara mayar mishi da martani, inda ita ma ta kamo harshen nashi ta fara tsotsa. Duk wannan abin da take idonta a lumshe yake, amma idon gugan naku a buɗe suke kyam yana kallonta. Lokaci ɗaya sa hannun shi ya cire mata brassiere ɗin ba tare da ta sani ba, domin yana kissing ɗinta ne an ita ma tana mishi. Gaba ɗaya hankalinta ya fara fita daga jikinta. Lokaci ɗaya ya cire bakin shi cikin nata, inda ya kai shi kan nononta, ya sa bakin shi akan nipple ɗinta ya fara tsotsa. Wani irin ƙara ta saki ash tare da sa hannu akan gashin kanshi ta fara shafawa tare da sakin wani irin nishi, tana buɗe baki tana lumshe ido. Najib sucking ɗin nipple ɗinta yake sosai, ɗayan hannun shi yasa yana kan ɗayan breast ɗinta yana shafa mata. Gaba ɗaya Ibtisam ta fara fita daga service. Najib ɗago ta yi tare da matse ta a jikinsa kyam, yana wani irin nishi. Lokaci ɗaya kai bakin shi wajen kunnenta, inda ya sa harshen shi ya fara tsotson kunnen nata. Ibtisam wani irin matsa ta yi mishi alama haka da ya yi mata, tana mugun jin daɗin hakan. Dan cizon ta yayi kaɗan a kunne, ta saki ƙara. Da sauri ya rufe mata baki yana dariya tare da faɗin, "Oh my dear, mom za ta zo ta kama ki fa." Baki ta turo tare da ƙoƙarin ɗaukan jallabiyanta ta sa, hannunta ya riƙe ya ce, "I need to." Da sauri ta yunƙura za ta tashi. Ya ce, "I said I need to, ina zaki?" Ta ce, "Ɗakin mu." Ya ce, "Sai ki tafi ki bar ni." Ta ce, "Kar ka manta ban tare ba, inda na tare ne shine za mu kwana." Sai kuma ta yi shiru ta kasa karasawa. Ya ce, "Ina ji." Ta ce, "Please Najib, allow me to go." Tare da tashi tsaye, hannunta na riƙe da nashi, ya janyo ta ta faɗo jikinsa ta kwanta. Ibtisam gabanta ya fara faɗi domin tana jin banana ɗin shi tana shafawa, alama ta tashi. Ido ta lumshe lokaci ɗaya ta ce, "Najib P." Ya ce, "Ibtisam, please allow me, na missing ɗinki sosai, please kar ki hana ni, zan cutu in kika dakatar da ni." Ido ta ƙara lumshewa. Ikon Allah, yau Najib ana roƙon mace akan ta yarda ya yi sex da ita. Ha ha ha. A hankali ta ce, "Ka san muna tare da mom ankar." Bakin shi yasa cikin nata ya fara tsotsa, tsotsan harshen ta yake sosai tare da leɓanta yana tsotsa. Ya wajen minti 5 yana yi kafin ya barta. Gaba ɗaya ya tsotse biyan bakinta, ji ta bakin ya bushe. Lokaci ɗaya ya juyar da ita tare da kwantar da ita gefe, inda ya sa kan shi akan kirjinta yana kaɗa kansa akan nononta tare da saka harshen shi yana lasa. Ibtisam gaba ɗaya ta shiga cikin wani yanayi. Hannun shi ya kai kan HU ɗinta, da sauri ta saki wani nishi tare da faɗin "Ash", tare da sa hannunta tana ƙoƙarin cire mishi hannun shi a cikin HQ ɗinta. Cikin murya irin wadda yake matuƙar buƙata ya ce, "Please Ibtisam, ina cikin wani hali, ba zan iya controlling kaina ba, please don't stop me. Idan kika tsayar da ni zaki cutar da ni, zaki sani cikin wani hali. Please Ibtisam, ina matuƙar buƙatan ki, ba zan iya yi miki dole ba, but idan kika hana ni haƙƙina, fushin Allah zai kama ki, an zaki cutar da mijinki." Ibtisam gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi domin ta ji ya ba ta tausayi. Lokaci ɗaya ta cire hannunta daga nashi. Najib ganin haka ya san ta amince mai. Wani irin son ta ya ji ya ƙara kama shi, ya tabbata tana jin kunyar su mom, but babu yanda ya iya domin yana buƙatar matar shi sosai. Fingering ɗinta yake yana wasa da wajen pin ɗinta.
Yana murza mata shi a hankali. Gaba ɗaya Ibtisam tunda ya taɓa mata wajen pin take jin wani abu tun daga tsakiyar kanta har ƙasan kafarta. Gaba ɗaya ta kasa gane a wani duniya take. Wasa yake da pin ɗinta, yana soka hannun shi yana kuma dannawa. Gaba ɗaya wani irin shure-shure take da kafarta tana mishi tare da shafa mishi bayan shi, tana danna mai. Lokaci ɗaya kuma ta saka harshen ta akan, wato ya saka harshen sa akan nonon shi ta fara tsotsa. Gaba ɗaya Najib shi ma wani irin yanayi ya shiga mai wuyan basaltuwa, domin tunda ta kama mai nono tana sucking ya shiga wani yanayi shi ma. Ibtisam gaba ɗaya ji ta yi gwara ta cire kunya ta nuna ma mijinta so, sannan ta nuna mishi komai za ta iya bashi. Duk wani abu da daga ya mata shine take masa ita ma. Lokaci ɗaya Najib ya ɗago jikin shi, wanda hakan ya sa dole bakinta ya fita daga kan nonon shi. Kafanta ɗaya ya ɗaga sama tare da buɗewa da kyau, inda ya saka harshen shi akan pin ɗinta daidai saitin wajen ya cafko tare da saka baki yana tsotsa kamar yana shan lollipop. Yadda samu wani irin ihu ta fara yi. Lokaci ɗaya ta sa hannun ta toshe bakinta domin kar ƙarar ihun ya fito, amma still tana yi tare da gurnani da sakin nishi sosai. Najib kam tsotsan pin ɗin yake yana saki tare da kaɗa harshen shi a wajen yana wasa da shi. Ruwa ne ya fara zuba sosai daga HQ ɗinta. Gaba ɗaya ruwan sai fita yake sosai, wanda wannan ruwan ba na komai ba ne sai na ni'ima fari mai yauki. Najib tsotsan pin ɗinta yake sosai. Lokaci ɗaya ya sa hannun shi akan breast ɗinta yana shafa mata yana sucking ɗinta kuma. Gaba ɗaya Ibtisam cikinta har wani kirma yake. Kowace mace akwai abin da wato yake saurin tayar mata da sha'awa. Wata gashin kanta kawai aka taɓa za ta fara jin sha'awa, wata kuma nononta, wata kuma fingering. Kowace mace akwai inda ta fi buƙata a taɓa mata, amma da yawa mata sun fi son sucking nipple. Sai kuma babban abin kowace mace ta fi buƙata shine a kama mata pin ɗinta a dinga tsotsa, musamman idan oga ya san sirrin wajen. A lot of mata ba su san inda wannan pin ɗin yake ba, haka ma wasu mazan. Magana aure babu kunya ko jin nauyi. Idan ke kin san wajen, zaki iya nuna ma oga yadda za ku dinga jin daɗin saduwa in kun tashi kwanciyar aure. Da yawa mata suna faɗin, "Mu fa ba ma releasing." Wasu har cewa suke, "Dama mace na releasing ne?" Wayo yar uwa, amma kam in dai ba kya releasing, wallahi baki san daɗin sex ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamanta ɗanɗanon jima'i da ɗanɗanon zuma, kamar yadda idan mutum ya sa zuma akan harshensa zai ji wani zazzaƙan ɗanɗano a bakinsa. Kun ji fa yadda abin yake. Amma da yawa wasu matan suna faɗin, "Wallahi ni ba na jin daɗin sex, kawai ni yi nake yi Leslie." Akwai matsalolin da suke haifar da hakan, but ba a nan zan faɗa ba, sai a cikin littafin In Baki da Gashin Wacce. To kar ku manta, In Baki da Gashin Wacce mun riga mun karanta shi a cikin wannan YouTube channel ɗin. Za ku iya zuwa ku je ku duba littafin ga inda ba su saurari littafin ba, wanda ya danganci abubuwa da dama. Lokaci ɗaya ta fara jan kafarta baya tana wani irin zuma alaman ta yi releasing. Idan mace ta yi releasing a lokacin da za ta yi, za ta ji gaba ɗaya wani irin daɗi wanda baki taɓa wanda baki ba zai iya misaltawa ba, wanda hannu ba zai iya rubuta irin daɗin ba, domin gaba ɗaya wani irin mugun daɗi yake taso mata. Za ta ji shi tun daga saman kanta har tsakiyar ƙwanyar kanta zuwa tsakiyar tafin kafarta. Daga tayar releasing kuma za ta ji ba ta buƙatar a ci gaba da taɓa mata wajen. Ibtisam da sauri ta yunkura ta yi baya, wanda hakan ya tabbatar mana Najib da ta yi releasing. Idan ta alumshe yake, tana wani irin sauke nishi. Gaba ɗaya jikinta ya mutu, ya yi weak. Kafanta biyun ya ɗaga sama, inda ya soka banana ɗin cikin HQ ɗinta ya fara pocket ɗinta. Tunda ya saka banana ɗin shi ta ji wani abu daga kanta yana mata wani irin motsin daɗi, wani irin nishi take saki, duk da tana ƙoƙarin kar ta yi ihu, amma ina, abin ya faskara, dole sai da ta yi, amma ba mai ƙara ba. Najib tura mata banana ɗin shi yake sosai, kafafun nan nata ɗage, gaba ɗaya shiganta yake sosai. Lokaci ɗaya ya sauke mata kafar tare da ɗago ta, ya sauke ta akan gadon, ya kwantar mata da kanta akan kujerar da ke ɗakin inda ta tsugunna ta baya, ya sa banana ɗin shi fara poking ɗinta. Yadda sam sosai take jin banana ɗin na shiganta, wani irin ƙara take saki tana nishi. Wannan style ɗin da suka yi shine ake kira, ake ce ma doggy style.
Wanda ake ce ma guhu. Najib fucking ɗinta yake sosai gaba ɗaya. Ibtisam duk ta yi zufa sosai. Najib kamo gashin kanta yi da ke tsefe ya riƙe, wani irin ƙara ta saki, amma ina bai san tana yi ba domin fucking ɗinta yake da gaske. Lokaci ɗaya ta juya da ƙarfi tana sakin wani irin nishi. Najib gaba ɗaya bai yi releasing ba, don haka ya kamo ta tare da ɗago ta sama, kafar ta yasa ta matse mai jiki, ya saka banana ɗin shi a HQ ɗinta tana manne a jikinsa. Suna tsaye amma ita kafarta tana jikin shi, kafar shi ne a ƙasa. Bucket ɗinta yake gaba ɗaya. Hannunta ta sa ta matse mai jiki tana wani irin irin nishi tare da gurnani. Gaba ɗaya ba ta gane komai, alaman za ta kuma yin releasing karo na biyu, amma shi oga Najib bai yi ko na farko ba. Lalle Najib harajin namiji ne, shi da kanshi ya san tana son yin releasing ne domin ya ji alama, musamman yadda take ƙara matse shi sosai, take ƙara matse shi sosai a jikinta. Lokaci ɗaya ta kuma yin releasing ɗin sanda za ta yi lokacin da ta ji daɗin na matso mata, wani irin matsa ta mai sosai tare da ƙara manne shi a cikinta. Lokaci ɗaya kuma ta sake shi, alaman ta releasing ɗin. Ganin haka shi ma ya ɗauke ta tare da kwantar da ita, ya ɗaga ƙafarta ɗaya, ɗayan kuma tana ƙasa, ya fara fucking ɗinta sosai yana tura banana ɗin shi yana fitarwa. Lokaci ɗaya ya tura da ƙarfi wanda hakan ya sa ta saki 'yar ƙara mai sauti. Ƙara turawa yi da ƙarfi sannan ya saka ya tsaya cak, alamar shi ma ya releasing. Ita da kanta tana jin ana fetso mata abu ta cikin banana ɗin shi da ke cikin HQ ɗinta, wanda ba komai ba ne sai sperm da ke fita. Lokaci ɗaya cire banana ɗin shi tare da kwanciya kusa da ita, ya janyo ta cikin shi yana wani irin nishi tare da sauke ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya Najib ya lumshe ido. Lallai babu abin da ya kai aure daɗi, sannan lallai Ibtisam ta bambanta da sauran mata gaba ɗaya. Duk matan da ya bi bai taɓa jin wacce ta kai ko da rabin Ibtisam ba, ga daɗi ga ruwa kamar famfo. Lallai yayi dace tun da yake sex da mata, in yayi da Ibtisam yake samun nutsuwa, wanda sai a yanzu ya tabbatar saboda ita halak ɗin shi ce sai yasa yake jin nutsuwa tare da kwanciyar hankali. Sai yau Najib ya gane babu abin da ya kai rayuwar aure daɗi, babu abin da ya kai rayuwar aure kwanciyar hankali. Wani irin son Ibtisam yake sosai, ji yake kamar ya maida ta jikinsa. Lokaci ɗaya ya kira sunanta da Ibtisam. Kallon shi ta yi ta ga hawaye a idonsa, da sauri ta tashi cikin tashin hankali tana faɗin, "Najib, mai ya same ka? Kuka fa kake yi. Please Najib, menene? Ko baka da lafiya ne?" Duka a tare ta janyo mai wannan tambayar wanda duk maganan da take idon shi na kanta. A hankali ya janyo ta ta faɗo jikinsa tare da matse ta sosai yana faɗin, "Ibtisam, I'm so sorry, please ki yafe min abin da na aikata miki a baya." Shiru yayi tare da faɗin, "Ibtisam, gaba ɗaya babu komai a raina sai nadama, please forgive me." Ibtisam ta kase shi da faɗin, "Please ka daina faɗin haka, babu abin da ka min, in ma ka min na yafe maka, wallahi na manta da komai, ina tare da kai da zuciya ɗaya, gaba ɗaya na manta da komai da kuma kowa, kai ɗaya ne cikin raina da." Sai kuma ta yi shiru domin jin kunyar abin da ta fara faɗa. Najib ya ce, "Ina jin ki Ibtisam, just say it, tell me what's on your mind please." Message ta yi, message ta ƙara tare da faɗin, "Najib, I love you." Da sauri ya ɗago ta tare da kallon fuskanta wanda ta yi sauri ta rufe ido. Najib wani irin farin ciki ya ji ya lulluɓe shi tare da faɗin, "Please say it again." Shiru ta yi tana murmushi, ya ce, "Please my love, say it again please, say." Ta ce, "I love you." Najib wani irin farin ciki da annashuwa yake ji wanda gaba ɗaya ya rasa mai zai yi dan murna. Lalle ya tabbatar yana son Ibtisam sosai. A hankali ce, "Ibtisam, yaushe kika fara suna?" Kuka ta saki tare da faɗin, "Najib, na san ina son ka tun san da na ganka kai da wannan yarinya." Kuka ya ci ƙarfinta lokaci ɗaya cikin jin zafin abin ta ce, "Najib, a lokacin yadda na ji wallahi kamar in mutu saboda kishi da takaici lokacin da abin ya faru, ba ƙaramin yanayi na shiga ba. Najib, dan Allah kar ka ƙara nanata abu irin haka, ba zan iya jura ba ina." Hannun shi yasa ya toshe mata baki wanda hakan yasa dole ta yi shiru. Ɗago ta yi suka zauna, ya ƙura mata ido wanda ta yi ƙasa da kanta ya ce, "Ibtisam, a baya na yi abubuwa da yawa a bisa rashin sani wanda ban san me a rayuwa ba. Lokacin ina ganin kawai abin da nake aikatawa shine daidai. Wallahi daga ranar da na san hukuncin abin da nake aikatawa Na kyamaci abin da nake aikatawa tare da kyamar rayuwar da na yi baya. Ibtisam, ke daban kike a cikin mata. I never beg for something in my life, but akan ki na fara. Ban san so ba sai akan ki, ban san tunani ba sai akan ki, ban san yadda zan roki mace ba sai akan ki. Ibtisam, gaba ɗaya na naki ne, ki yanda kike so da ni duka ni naki ne ke ɗaya. Rungume shi ta yi tare da matsu wata ƙwalla tana faɗin, "Allah ya sa haka ne, kar ka min alƙawarin da ba za ka cika ba." Ya ce, "Ne ba komai na faɗa haka nake nufi, ba na faɗan abin da ba shi ba ne. Ibtisam, ina faɗar abin kai tsaye, ba na ɓoyewa." But jan hancin ta yi tare da sake murmushi ya ce, "But na ga kina son ki koya min." Dariya ta yi tare da faɗin, "A'a, ba na son ka ɓoye min komai." Jan jikinta ta yi daga nashi tana ƙoƙarin tashi, janyo ta ya kuma yi tare da faɗin, "Ina za ki?" Ta ce, "Zan yi wanka in koma ɗakin mu." Ya ce, "Mu je mu yi tare, amma ban yarda da komawa ɗakin ku ba domin ba zan bari ki tafi ki bar ni ba." Fuskan tausayi ta yi tare da faɗin, "Please ka bar ni in koma. In na kwana a nan ba zan iya kallon fuskan Zara ba domin wallahi za ta gane an yi wani a." Sai kuma ta yi shiru tare da rufe fuska cikin jin kunya. Jan ta yi suka yi toilet yana dariya inda Najib ya watsa mata ruwa a fuska, hakan yasa ta buɗe ido da sauri wanda ya sauka akan idon shi gaba ɗaya. Tsayawa ta yi suka yi cak suna kallon juna cikin ido. Dukansu wani irin son junan suke sosai, gaba ɗaya ƙaunar ta yake ƙara shigan shi, haka ita ma ta gefenta wani irin son shi take ji yana shiganta. Lokaci ɗaya ya ɗaura hannun shi akan kafaɗanta tare da kunna shawa da ɗayan hannun shi, ruwa ya fara zubar musu a kai. Da sauri ta kankame shi tare da rungume shi, shi ma hannun shi yasa ya rungumo ta. Dukansu babu komai sai son junansu, suna tsaye rungume da juna, ruwa yana dukansu. Sun ɗauki lokaci da yawa a haka kafin ya janyo ta tare da kallon idonta yana jin kamar ya saka ta cikin jikinsa. A hankali ya ce, "Ibtisam, I love you so much. Ina miki son da ba zan iya faɗa miki ba, but you are my life." Da sauri ta ɗago ta ƙura mai ido wanda shi ma ɗin ita yake kallo. Gaba ɗaya wani abu take gani cikin idon shi. Lokaci ɗaya ta fara ƙoƙarin sauke kanta ƙasa, amma ya kamo fuskanta ya saka bakin shi cikin nata ya fara tsotsa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.